Kafin watan Yulin 2015, ba kawai kare 'yan Boko Haram ke ci babu babbaka ba, suna gab da cinye jihohin arewa maso gabashin Najeriya, tun daga Borno har Legas, hatta dabbobi tafiya da faɗuwar gaba suke yi. Yaɗuwar 'yan ta'adda ya yi sanadiyyar tala basiran sojojin Najeriya, har ta kai soja na yadda makami ya gudu. Zuwan Shugaba Buhari, wanda shi ma tsohon hannu ne a harkar tsaro, ya yi nazari da binciken dacewar Buratai a matsayin shugaban sahun sojoji. Hazaƙa da tsantsan sanin aiki da aka gano ya sa Buhari naɗa Janar Buratai a matsayin madubin sojojin ƙasar Najeriya. Kafin zuwan Janar Buratai wannan matsayi, kusan ɗaukacin arewa maso gabashin Najeriya ta zama kufayi, sauran sassan Najeriya kuma wushishire kawai suke yi da jiran yadda ta Allah za ta kasance. Har zuwa tsakiyar shekarar 2015, hatta Abuja babban birnin Najeriya, kowa tsoron kowa yake yi ko da kuwa a wurin taron ibada ne. Kamar dai mayunwaci ya samu abinci, haka Janar Buratai ya fara dabdala a kan 'yan ta'adda, aka halaka masu yawa, saura suka ci kafar kare zuwa Sambisa. Shekarar 2015 ba ta ƙare ba, sai da Rundunar Gaskiya ta ƙwato garuruwa da 'yan Boko Haram suka mayar haramtacciyar daula, kuma tun daga nan, Janar Buratai ya tsole wa miyagu da 'yan ta'adda ido.
And you are still doing your job professionally. And this must be maintained. I want to once again
Kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a ƙarƙashin jagorancin ɗan ƙasa na gari, zakin fama, kuma bola mai ɗaukan tarkace. Ko da yake yaron Fulani ne, amma muna goyon bayansa na kakkaɓe ilahirin ɓata gari daga ciki. Ko don na yi masa addu'a da shan hannun jangwarzo, ni ma ina fatan haɗuwa da ɗan na gada, Buratai ciwon idon maƙiya ƙasarmu Najeriya.
Burtai ka gagara sun barka tun da ka zama kan.
A shiri na uku mai zuwa, zan fara zagayawa da ku sassan ƙasar nan domin ganewa idonku yadda rundunar Janar Buratai ke hana idonsu bacci don namu su yi, har da munshari.